To, yanzu muke samun labarin an dakatar da Sheikh Alkali Zaria daga wa'azi, wanda kamar yadda kowa sani, duk shekara ƙungiyar Izala reshen Jos ko reshen Kaduna sukan tura malaman su jihohi da ke arewacin Najeriya domin gabatar da wa'azin watan Ramadana. So Sheikh Alkali Zaria kuma an tura shi a Damaturu, inda ya je yana caccakan mutane, ya je iya gaya musu gaskiya. Idan ka ƙi zuwa gun wa'azin shi kuma, yakan bi ka har ofis ya gaya maka abin da Allah ya ce. To, campaign coordinator ya dakatar da shi jiya. Campaign coordinator na APC, shugaban Muslim Muslim, ya dakatar da shi jiya. Saboda har ga Allah, mu gaya wa kanmu gaskiya, mu masoya malamai ne kuma muna da da'a da biyayya ga malamai, amma abin da Sheikh Sani Yahaya Jingir yake yi, ai ko campaign coordinator na APC baya yi. Sai sa muka naɗa shi shine campaign coordinator na APC. So campaign coordinator na APC jiya ya dakatar da Malam Alkali Zaria saboda yana taba musu jam'iyya. Malam yana ambatar suna, iya taba jam'iyya, so an dakatar da malam. Yanzu malam, shawari ɗaya zamu baka: ka koma Zaria abinka, account ɗinka na TikTok na da ƙarfi, ka dinga hawa, ka dinga hawa, ka yi mana announcement cewa rana kaza, ƙarfe kaza da kaza, za ka dinga gabatar da tafsir ɗinka a live a TikTok. Idan ba sai mun cika ba, Allah ya tsine mu. A nan kuma kana da dama malam, ka kira sunan duk wanda ka ga dama, ka banka wa ubansa ashar, ba abin da zai faru. Mu TikTok ba mu da doka. Yawwa, ka koma wa'azinka a TikTok live, za ka dinga zuwa. Duk uban da ya maka, ka kira sunan shi a Najeriya, ba abin da zai faru. Duk abin da kuma ka so ka faɗa. Ya nan kuma za mu ga campaign coordinator zai iya zuwa ya dakatar da kai, bai da hurumi a TikTok. TikTok gidanmu ne, TikTok gidanmu ne. Wallahi duk wanda ya kawo matsala sai mun tattauna ta, saboda matsala ce ta gidanmu. Mu TikTok gidanmu ce. Muna ba Malam Alkali Zaria shawara ya koma gida ya fara buɗe live da yamma yana wa'azi. Mun baka dama ka kira sunan duk uban da ka ga dama, ka faɗa abin da kake so. Wannan shine tsarinmu.
Duk jihar da aka hana mai wa'azi wa'azi, da wanda ya hana wa'azin da mutanen jihar, da Allah ya tsine musu albarka. Wannan ba ni na faɗa ba, Allah ne ya faɗi. Cikin laifuffuka na akwai irin wannan wa'azi. Saboda haka da an neme ni an rasa, na sha gaya muku, su ne, su ne, su ne. Ban da matsala da kowa illa waɗannan da ba su so a ce su ji tsoron Allah. Kuma an faɗa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. An faɗi, so ake a yi shiru da Allah ya tsine mana, kuma ba zai yiwu ba, domin tsinannin daban, mu da ba tsinannin ba mu kuma daban. Iya abin da Allah ya umarce mu mu yi, mun yi abin da za mu iya, sauran mun bar wa Allah. Wa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Kuma abin da ke ban mamaki, alaramma, kaga ɗan iskan gari zaune gari banza ya shiga gidan rediyo ya ci mutuncin gwamna, ya kace ce ƙarshe ke ɗan adawa ne. Amma yanzu ba dama mu karanta Alƙur'ani da hadisin manzon Allah mu ce a ji tsoron Allah. Mu ne aka rena mawayo. To mu ma 'yan adawan zalunci ne. Wallahi tallahi mu ma masu adawa ne da ƙarya, masu adawa ne da cin amana, masu adawa ne da saba alƙawari, masu adawa ne da zalunci. A gyara kawai, in za a gyara a gyara. Na bakin Muhammadu Barkati Family, idan za a gyara a gyara, amma ba za mu yi shiru ba a wannan layin da Allah ya ijiye mu. Mu ga barna mu yi shiru, ba zai yiwu ba, wala ba zai yiwu ba. Kuma ina faɗi da babban murya, wannan gwamnatin, billahi allazi la ilaha illa, da gudunmuwa ta wurin kafata, da gudunmuwa ta, ba inda ba mu shiga ba, lungu da sako. To kuma amana ce Allah ya dora akan mu, in an yi ba daidai ba mu faɗa an yi ba daidai ba, kai za a gyara. Idan ka yi shiru a ce ya ja kaya, ya anshi kuɗi. Idan ka faɗa gaskiya kuma a ce wai ba haka ake shugabanni nasiya ba. Ka gaya min ta yadda za musu nasiya, wa ake gani a cikinsu? Masallaci in ka gansu, ɗaura auren isu isu ne, ba sa zuwa makabarta, ba sa zuwa jana'iza sai tasu, ba su zuwa ɗaura aure sai na mutanensu, ba su zuwa su ji wa'azi, ba su ma zauna a garin ba, ba tare ka musu wa'azin. Ka je ofis a yi posting ɗinka a ce ka je maula. Idan baka gamzo ta a nan wurin ba, ta yi ba saƙon zai je musu. An ce ka ji tsoron Allah, kuma za a ci gaba da faɗi. Wallahi tala akwai shugabannin da ba sa son, wallahi wallahi, yadda suke da ƙudurin walakanta mu da su da wasu miyagun talakawa, kawai kariya ce ta Allah. Kuma sai kiyama ta tsaye za ku san mu masoyan ku ne. Wanda sai da dan yau gwamnati ne, wani yamin text, ya ci mutunci na da ransa yake so, yana nan a wayata. Wai wani ke ga ba hankali, da na ba hankalin a guje. Ai.
Ba hankalin a guje. Shi kenan, saboda kai kana jan kaya, al'umma na cikin masifa, mu gabar nan iri-iri mu yi shiru, mu yi shiru. Daga an ce gwamna ya ji tsoron Allah, shi kenan. Waye gwamna? Who is gwamna? Kawai da an ce gwamna ya ji tsoron Allah. To Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mai ji tsoron Allah. Ya ayyuhan nabiyyu taqillaha.
يا أيها النبي اتق الله.
Ya kai wannan annabi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. To waye gwamna kuma? To waye ma shugaban kasa?
Gaskiya ne.
Waye shugaban kasa? In har annabi Allah zai ce mai ji tsoron Allah, akwai uban da yayi sababa ce mai ji tsoron Allah ba?
Ba shi. Ba shi.
Waya ba hankali da na ba hankalin a guje. Kadar banza, maganar wafi mana karsa da ke damun mutane. Kuma wai irin wa'innan mutane ne ba su ne idan bai wa'azin ba su tasa ku a gaba su ce kun yi shiru. Dai ta lura ba abin da za ka iya musu.